Sunana Muhammad Umar Pindiga. An haife ni a 1st June 1946. Babanmu ya yi limanci a Pindiga har shekaru 30 kafin ya fara koyarwa. Saboda haka kullum sai mun fura wuta da daddare bayan magariba mu fura mu yi ta karanta na allo. Sannan da asuba ma zai tashe mu karatun allo dai kullum. Da asuba ɗin ma yakan je da buta da ruwa. Idan ba mu tashi ba zai ce zai zuba mana fa. Kamar ƙarfe 3 fa yake tada mu. Ƙarfe 3 na dare fa. Har ma lokacin an ce ba a ganin aljanu, gaskiya muka mun gani. To a taƙaice kenan karatun. To da muka ɗan girma kaɗan kuma sai ya sa muna littattafai. Ni ya sa ni littafi Kurtabi. Ya yi Alkurɗabi wa Dari Almurtaji Masubatun Gaffari, Bismillahi Abda Makala wa minhu arjul afwa wal, sunan littafin Kurtabi ne. Daga nan na gama shi sai ya sa mini Ishiriniya kuma. Ishiriniya na gama shi, sannan kuma na shiga Shu'ara a wajen shi. Na yi kusan gama Shu'ara ya ce kai shi yanzu baya gani sosai. Lokacin kuma ba a san da abin nan spectacles na medicated ba. Sai ya tura ni wajen Liman Abba, don shi lokacin ya bar limanci. Da na ci gaba da karatu ɗin haka har na gama elementary ɗin, sai ya ce to shi zai ritaya. Amma lokacin ma kuma na ɗan girma, na kai kamar shekara 17, sai ya mini aure. Aure har guda biyu fa, don kada in tafi ko ina. Na samu tafiya a Sokoto a 1968. Zan tafi Sokoto, to lokacin ma kuma ya aurar mini da mata har biyu, 1968. To sai ya ce kar in tafi, baya so in tafi, domin lokacin ni ne nake masa hidima. Yayuna duka sun ɗauki hanyoyinsu daban, ma'ana sun ba sa tare da shi wajen cefane da sauransu. Sai na ga yayana yana Sokoto, Alhaji Idrisa. Sai na ce to gwanda in tafi can, ATC, Arabic Teachers College Sokoto. To na gama a shekara ukun dai, kuma matan nawa da ya aurar min da su, shi ya riƙe su har na dawo ɗin. To shi kenan, daga nan kuma sai aka kai ni Kalshingi. Daga Kalshingi sai na samu return course a nan TC Gombe shekara 2. Allah ya so ni na ci jarrabawa ɗin. Bayan an yi karatu na shekara 2 a TC Gombe, Teachers College Gombe. To daga nan kuma sai na koma koyarwa ɗin dai a abin nan a can Kumo. Na shekara 3, 1968 sai na samu admission kuma a abin nan ATC, Advanced Teachers College Azare. Ina ji mu ne ma second batch a can Azare. Muka gama lami lafiya, na dawo dai na ci gaba da koyarwa a firamare. To daga nan kuma ina cikin koyarwa sai na samu zuwa BUK, a degree kenan. Na dawo dai na ci gaba da koyarwa. Ana nan sai na samu promotion zuwa coordinator na Islamic Studies, aka tura ni Azare. A 1991 aka tura ni can. Na shekara 3 a can, sannan kuma sai ƙanina ya ce, "Haba, me zan yi a Azare ne? In dawo nan kawai, gashi ma za a ɗauki alƙalai." Na ce, "A ni ba na son alƙali ma, na fi son da ko rajistara haka nan." To ana nan sai muka zo aka yi mana interview a Bauchi lokacin, Bauchi State ba. Sai a wajen interview ɗin na ce fa ni ba na son alƙalanci. Sai suka yi shiru su ma interviewers ɗin. Suka yi shiru suka ce to yanzu dai sai in karɓi alƙalanci, amma don babu vacancy na rajistarori ɗin. To ina nan, ina nan alƙali a can Kalshingi sai aka dawo da ni nan. Amma kafin nan ma an sa ni wai in dinga oversee na wasu afofi don an bani APA. 1997 ne ba? 1990 aka bani APA na koma Dukku. Sai bayan shekara 1 ko 2 ne sai aka dawo da ni kuma transfer zuwa Deba. A Deban ɗin sai ya kasance wasu alƙalai duk sun ko sun yi ritaya ne, aka ce in je in yi oversee na Balanga. Wurare wajen biyar fa, Kumo, har Billiri ma APA, har Daɗin Kowa APA, har Malam Sidi. Wajen afofi biyar ni kaɗai in je nan, in je nan, in je. To a ƙarshe dai a 19, sorry, a 20 20 ba, 05 ba, 2005. To sai na yi ritaya a wannan lokacin. Na farkon da na Pindiga inda baban nawa ya tura ni, limamin Pindiga lokacin, Liman Abba.
Eh, mukan je muna ta karatu a wurin. To daga baya ma sai in gudo ma, baban nawa bai sani ba, sai in zo nan Gombe. Na yi karatu a wajen abin nan Modibbo Tukur. Nan yana nan Jeka da Fari ne ko? Eh, wajen Jeka da Fari. Sannan Usman Garwa akwai shi ma kusa da gidan yayana. Ana taruwa kullum, da yawa ake taruwa. Ka san karatun zaure da yana da muhimmanci sosai. To anan muna karanta littattafai, su ina da shu'aran nawa na ci gaba da shi a wajensa shi wannan Modibbo Usman Garwa ɗin. 2008 ɗin aka ce zan tafi Makka. Kuma Jama'atu Nasril Islam ne a lokacin su ake ba su, gwamnati take ba su dama su ɗauki malamai ko kuma wasu dai da suke son su ɗauka su tafi. Sai aka min albishir 2008 zan tafi haji. Kuma haka aka yi. Ina jin daɗin wannan abu. Ban yi tsammani da zan je ba har ban da, domin ban da kuɗi. Ka san mai karɓan albashi ba zai iya tara kuɗi ya tafi ba. To a 2008 na tafi Makka, na ji daɗi. Secondly kuma ƙasashen waje, lalle na tafi Kuwait. Mun yi sati 2. Ban yi tsammani da zan tafi ba, kawai aka ce za mu tafi. Na ji daɗin tafiya. Only 2 weeks ne fa, bai kai ma 2 weeks ba, amma ido na ya buɗu sosai a can. Okay, a 2000, sorry, a 1972 da aka kai ni Boju ɗin nan, sai na samu gidan da aka sani ɗin, dole sai na caccanza abubuwa, dangan sai na canza. Abin nan, rufi ɗin sai na canza, rufin ciyawa ne lokacin, jinka jinka ɗin. Na sayi komai da komai akan zan, sai kuma aka kawo min takardar transfer. Yaya zan yi da wannan abin da na sassaya, su karare, su ciyayi? Ni da kaina ina ta abin nan, ina ba da kuɗi kuma a yi yanta. Ko kai kam, ku kam ba za ku san yanta ba. Wai sai dai ku ji labari. To shikenan sai aka kai ni kuma Kalshingi. To nan wurin ma sai ka ce duk dutse ne da rani. Kowa na zo ya je ya toni rami biyu uku su ce ba zai iya ba. Dole ni ɗin na yi ta yi da kaina. Jinkan kuma ɗayan da ɗan dama dama, domin lokacin ma iyalai na biyu ne. Sai na yi ta yin wannan ƙoƙarin kuma. Gaskiya daga can na ɗauko wasu ciyayin ma daga can Boju ɗin na kai su Kalshingi. Ban san me yasa aka min transfer ɗin ba. A rayuwa, ka ga littattafan nan na baya na ɗin nan, wallahi tallahi in dai ina nan ana, in dai ba bacci ne ba, in dai ba wani ne ya zo ba kamar yadda kuka zo haka. Kullum ina jin daɗin karatu gaskiya. Ina jin daɗin karatu. Inda ban gane ba ma, nakan je wajen Baba Liman in tambaye shi. Akwai bara na je wajensa, ko bariya ne, lokacin bai ƙaura daga nan ba, na ce ina karatu sai na ga an ce a cikin tahiya na ƙarshe yin salatin Annabi wajibi ne, dole ne. Ni kuma ban taɓa karanta wannan ba. Na je na tambaye shi sai ya bani amsa, ya ce ai da wuya a samu hukunci ɗaya wanda ba a samu ikhtilafat na malamai ba. To sai in ji daɗi tunda ya ce akwai ikhtilafat, wani ya ce kaza. Abinci, to ka san mutum ya yi, ya girma, likitoci su ce kar ka ci kaza sai kaza. To ballantana ma ina fama da typhoid, ina fama da sugar, diabetic, sai abinci sai iri kaza, irin kaza. Yanzu kullum sai na sayi dankali Irish potato nan, shine majority, da kuma wake. Ba dama in ci tuwon masara, sai in ji jikina yana rawa hakan nan. Ai ran da na fara aka ce wai Sarkin Gombe yana kira na, sai na tsorata. Ban san akan me aka kira ni ba. Ban san laifin da na yi ba. Marigayi Shehu, Allah ya ji ƙanshi, Mai Martaba Shehu, Shehu Usmanu. Ina ji it was around 2012. Na je na tsorata ainihin gaskiya. Sarki ya kira ni, na faɗi na yi gaisuwa, ya ce to zan karɓi limanci yau daga yau. Sai na ce to ranka daɗe, na gode. Ko za a bani kwana ɗaya ko biyu in shirya? Ya ce a'a, yau zan fara, yau da azahar. Lokacin kuma it was around 12. Sai yau da azahar ne zan fara. Ce na gode, na gode, na gode. Wai ai yanzu su huɗu ne. Kuma yanzu dai 'ya'yana a wajen Su 28 ne. Jikoki da ina tsammanin su 30 da wani abu ne. Sai kwanakin baya muka yi ta ƙirga su aka ce su 42 ne jikoki. Na ce to. Babban burina dai wannan limancin Allah ya taimake ni in ci gaba da yi har zuwa iya rayuwa ko kuma zuwa inda ƙarfina ya kasa. Sannan kuma a daɗin daɗawa in rayu lafiya. Sannan daɗin daɗawa Makkan nan dai duk da bani da lafiya wa ina so in koma da inda zai yiwu. Tunda in mutum ya je kamar inda ya yi aikin mai kyau mabrur hajjan mabruran ne, to kamar mutum zai kamar ran da aka haifi mutum ba zunubi.